Na'am.
Malam, bacci bayan sallar asuba haramun.
Na'am.
Bacci bayan sallar asuba haramun.
To. Wannan yana tambaya ne menene hukuncin baccin bayan sallan asubahi. An ce yana gadar da talauci ko? Haka ne? To. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa barakallahu li ummati fi bukuriha ko burika li ummati fi bukuriha. Allah ya yi albarka ga al'umma ta wurin sammako da suke yi. Saboda haka a cikin sammako akwai albarka. A cikin sammako akwai albarka. Sheikh Usman bin Fodi rahimahullahu ta'ala a lokacin da ya fara da'awarsa sai ya ga mutanen ƙasar Hausa baccin safiya wannan ɗabi'a su ce. Idan aka yi sallan asubahi sai a sake kama gado, a kama sabon bacci. Wannan aikinmu ne, kana nema yana ɗaya daga ciki. Eh, gaskiya ne ai. To sai ya fahimci yaya za a yi a kore wannan ɗabi'a zuwa ga mutane, musamman ga 'yan kasuwa ko kuma ɗaliban ilimi. Sai aka duba aka ga menene ɗan arewa ya fi tsoro. Me ɗan arewa ya fi tsoro? Talauci. Yanzu inda za ka ce wa ɗan arewa Allah ya kashe ka, ko damuwa da kai ba zai yi ba, don ya sani mutuwar ta Allah ce. Amma idan ka ce masa Allah sa ka zan talaka, to ina gani kotun duniya sai kun zagaya, zai ce akwai wani abu da ka taka. To da ya gane haka sai ya ce baccin safiya yana kawo talauci. Saboda me? Hadisin nan da yake ce Allah ya yi albarka ga al'ummata wurin sammako da suke yi. Shikenan sai gashi mutane sun guje ma wannan abin, kawai kowa ya koma yana abin nan. Amma in kaga kai ba za ka iya sammako ba, za ka yi baccin safiya, wannan babu laifi, ba ka da laifi a wurin Allah ta'ala. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karmakallahu.
Hayyakumullah.
Wani bawan Allah yana da mata biyu.
Na'am.
To sai suka samu damuwa da uwar gida.
Na'am.
Sai ya fita, kishin abin sai ya sa ya fita gun sana'a. Ya je gun sana'a.